Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske. Babi na 37. Tana fitowa suka yi kicibis da Fulani, ta ƙara tsorata ta za ta yi ihu. Fulani ta ce cikin raɗa, "Ke ni ce Fulani." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ke ce cikin daren nan daga ina?" Tana yi tana matsa mafaɗarta da ke kafaɗarta da ke mata ciwo sosai. "Dole ki ganni cikin daren nan. Momi, kina ganin manyan matan nan har yanzu ban ji wani motsi ta sashen ta ba. Na tura a dubo min ko za a ganta. Tsirara ta haukace, amma shiru sai Salaha ta ce min ta same ta tana sallar dare. Ni dai na shiga uku. Kenan aikin da boka yayi bai yi ba kenan. Duk wahalar da muka sha a wannan jejin ya tashi a banza kenan." Momi ta girgiza kai, wahalar mu ba za ta taɓa tashi a banza ba. Ni yanzu sashen Firdausu na shiga, na same ta bata ciki, na samu ɗakin a hargitse. Ƙarshe wata mata na gani a jikin madubin ɗakin da dogon gashi. Anya ba aljanar Yarima ba ce ba da boka ya faɗa mana? Tsoro Fulani ta je ta ce, "Aljanar Yarima kuma?" Nuratu na tsaye a gefen su suka ji an ja dogon tsaki. Dukkan su waigawa suka yi a tare. Momi ce ta yi ƙarfin hali ta ce, "Waye nan? Waye a nan wajen?" Cikin wata irin murya mai amsa kowa Nuratu ta ce, "Ni ce nan. Na ji kuna magana aljanar Yarima. Ina so na tabbatar muku akwai ni. Aljanarsa ce kuma ba ku isa ku cutar da shi ko abin da ya shafe sa ba." Momi na waige-waige tana jin magana da wata irin murya, amma dukkansu ba su gane me take cewa ba, sai dai sun tsorata sun firgita sosai. Dunƙulewa suke yi waje ɗaya, ganin yadda ƙofofi ke buɗewa a cikin sashen da suke suna rufewa da kansu. Globes da ke kashe duka lokaci ɗaya suka ga haske ya wadaci ko'ina. Da sauri Salaha ta shigo da wata kuyanga Balaraba. "Ranki ya daɗe, babu lafiya. Muna zaune muke jin wata irin murya na magana, sannan ɗazun na ji wani ƙara a sashen Gimbiya Firdausi. Anya ɓarayi ba su shigo gidan nan ba kuwa?" Suna maganar ƙasa-ƙasa, gumi ya gama jiƙa Momi da Fulani. Duk suka ga an kashe wutar sashen gaba ɗaya. Daga bisani wata iska mai ƙarfi ce ke tashi a ciki. Ƙofofi na karo da juna. Da sun buɗe baki za su yi ihu sai su ji hannu a bakunansu. Dukkansu sun firgita. Duka gidan kowa haka yake a sashensa har bayi da kuyangi, banda sashen Yarima da sashen Gimbiya Husaina. Sai da aka yi kiran sallar asuba kamar an yi ruwa an ɗauke. Nuratu ta galabaita ita kanta. Aikin da ta yi na firgita su da ƙarfinta. Jikinta baya mata daɗi. Gashi ta kasa daina zubar da hawaye. Bacewa ta yi kawai ta bayyana cikin ɗakinta. Ta kwanta gefen Hudalla. Hawaye na bin gefen idonta masu zafi. Tare suka fito da Yarima da Firdausi. Gabaki ɗaya ba shi da walwala a fuskarsa. Tunanin Nuratu yake yi. Cikin zuciyarsa Nuratu ke faɗa masa ba su da aure, sai an sake ɗaura masa aure. Taɓa Yarima Firdausi sai ya dai Prince, me ya faru, tunanin mai kake? Kaga jiya babu abin da ya faru ko? Daga bayansa Fulani ta ce, wani babu abin da ya faru? Ai duk bala'in da muka shiga cikin gidan nan ba ku sani ba. Babu wanda ya yi kwanan daɗi. Jiya aljanu sun hana mu sukuni. Jiya aljana mominki ta gani da idonta a cikin ɗakin ki. Firdaus ta zaro ido tana kallon Fulani ta ce, "Aljana mama? Wace irin aljana kuma a ciki sashe na? Me ya faru da momina? Me ya faru da ku duka?" Yarima ido waje ke kallon Fulani ya ce, "Aljana fa kika ce a cikin gidan nan? Ai mu jiya ba mu ji komai ba, don har kusan makara muka yi." Fulani ta kaɗa kai ta ce, "Maybe akwai wani dalilin da ya sa hakan. Amma duk kwanakin nan lafiya lau muke. Ƙila waccan matar da ke iƙirarin uwarka ce. Ita ce ta zo mana da sabon siddabaru. Jiya a cikin gidan nan sam sai ka kira matarka ka ji lafiyarsu ita da jinjirarka." Hankalin Yarima ya tashi ya furta, "Hudalla, Nuratu, kar dai wani abu ya same su." Firdaus ta jinjina kai ta ce, "Na gano inda matsalar take." Fulani da Yarima suka haɗa baki, a ina matsalar take? "Ke ma kina zargin Inno ko?" In ji Yarima ransa a ɓace. Ta girgiza kai ta ce, "Jiya ni da kai mun yi amfani da maganin iskokai, shi yasa muka samu damar kasancewa da juna. Mu ba a dame mu ba. Ƙila aljanun da ke damun mu su ne suka ziyarci mutanen gidan nan sakamakon ba su samu abin da suke so ba." Yarima ya jinjina kai. "Tabbas wannan haka yake. Na yi zargin haka. Ina ga malamin da ya baki magani shi za mu je mu zo da shi cikin gidan nan ya fitar mana da aljanun nan." Firdausi farin ciki ne ya lulluɓe ta. Tabbas tana gab da gano wa yake da matsala a cikin gidan nan. Don haka duk yadda za ta yi, za ta yi wajen ganin ta raba Yarima da duk wanda zai cutar da shi. Mu je fada.
Kamin likita ya zo ya taho da sakamakon gwajin jinin Hudalla. Ras gaban Yarima ya yanke ya faɗi. Haka kawai ya ji zuciyar shi ta tsinke, ya kasa motsawa. Fulani ta yi gaba, Firdaus ta taɓa kafaɗar ta, "Mu je mana." Ya girgiza mata kai ya ce, "Ya kamata na shiga na samu Nuratu na ga yadda suka kwana ko? Sai mu je fadar tare. Na ga kamar motar gidan Inna. Ƙila ta iso." Firdaus ta yi murmushi ta ce, "A shafa min kan Hudalla kafin na ganta na ɗauke ta." Gabansa ne ya tsananta faɗuwa, tafe yake cike da tsananin ƙasaita da mulki. Ga wani kwarjini da ke fita daga fuskarsa. Sai dai idanuwansa sun ƙosa su yi tozali da Nuratunsa, duk da maganganunsa na jiya na yawo masa a cikin zuciya. Firdaus na shiga sashen Momi ta same ta tana shafa maganin nan a kafaɗarta. Wani kallo ta yi mata ta kau da kai ta juya ga Salaha ta ce, "Yi sauri ki je sashen Nuratu ki ji me zai faru. Yanzu ki tabbatar daga nan kin kira sun je fada. Yau za ta bar gidan nan ma kira." Firdaus ta yatsuna fuska ta ce, "Kamar ya yau za ta bar gidan nan?" Momi ta sanyi tsaki kamar ba za ta yi magana ba. Sai dai ba za ta nuna Firdaus ta ji zafin kwana da ta yi da Yarima ko kaɗan ba. Ba tare da ta karɓi maganin ba. An kawo sakamakon gwajin jini, tabbas Hudalla 'yar Yarima ce, sai dai mun sa an musanya mana takardar an kawo wacce ta nuna ita ɗin ba 'yarsa ba ce. Idan muka kawar da Nuratu za mu ji da mutum ɗaya kuma. Firdaus ta yi murmushi ta jinjina kai ta lumshe ido, tana tunowa da yadda Rima ke sumbatu akan yadda ya fitar da ita. Ta ji wani yar a jikinta, ta zauna gefen Momi ta karɓi maganin tana taya ta shafawa. Salaha na maƙale a jikin windo ɗin Nuratu tana kwance lamo, bakinta ya bushe, tana turo ƙofar gabanta ya faɗi. Da sauri ta rufe idonta kamar mai bacci. Sai dai ya ga lokacin da ta rufe idon. Ya kalli fuskarta da kyau, ta kumbura. Ya shafa gefen fuskarta ya kawo fuskarta saitin fuskarta ya raɗa mata, "Nuri ki tashi, I'm here. Na zo na ji lafiyar yadda kuka kwana." Ta yi lamo, bugun zuciyarta ya tsananta. Wani takaici ne ta ji ya tsaya mata a maƙoshi. Wani kishi ne ya taso ya lulluɓe ta. Ji ta yi tamkar ta kashe kanta. Ko ganinsa ba ta son yi, sai dai zuciyarta na a zalzalarta ta yi kewarsa, tana tsananin son sa. A hankali ta buɗe idonta suka haɗu da nasa. Wani abu ta ji yana fuskarta kamar maganaɗisu, sai wasu sabbin hawaye da ke zubowa a idonta. Hankalinsa ya yi ƙololuwar tashi ya ɗago ta da sauri. "Nuratu, Nuratu, ya dai menene, me ya faru? Ke ma aljanun jiya sun dame ki ko? Ki kwantar da hankalinki, Firdausu za ta kira malamin da ya bata magani jiya muka kwana lafiya. Zai zo ya fitar da aljanun gidan nan. Ko ma wace ce aljanar?" Ta tsira masa ido jikinta ya yi sanyi. Za a kira malam ya fitar da aljanu bayan ita ce aljanar kuma matarsa. Yaya Yarima zai ji idan ya san ita ce aljanar matarsa kuma? Ya zai ji idan ya san ita ba jinsinsa ba ce? Bakinta na rawa kamar mai jin sanyi ta ce, "Ni ba komai, babu aljanu da suka dame mu. Bana jin daɗin zuciyata ne, ina kuka ne saboda ni kaɗai mun yi zaman zina. Saboda ni da kai mun yi zaman zina." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Zina?" Ta gyaɗa masa kai jikinsa ya mutu. Ta share hawayenta ta ce, "Eh, saboda mun yi aure da ciki kuma babu aure. Don haka ni da kai muna da sauran dama. Shine mu tsarkake kanmu mu je a sake ɗaura mana aure." Ras gaban Salaha da ke baya ya faɗi. Ta jinjina kai cike da mamaki. Wato ma auren nasu da ciki aka yi. Lallai ya kamata su Momi su san labarin nan. Ba Momi kaɗai ba, Mai Martaba zai ji shi. Za ta faɗa wa direct wannan maganar za ta sa ƙila a bata muƙamin jakadiya. Jikinta na tsuma tana ƙoƙarin barin wajen ta zame suka ji ƙara. Zabura Yarima ya yi zai leƙa. Nuratu ta riƙo sa ta rintse idonta. Duhun da take gani ya nuna mata Salaha, jikinta ya soma rawa. Salaha ta ji sirrinsu, ya zama dole ta yi wani abu. Ya za ki riƙe ni? Kina jin ƙara ki sake ni ko aljanun ne a ta baya? Ni yanzu tsoron gidan nan nake yi kuma ina zargin Inno da sa hannunta. Da sauri ta rufe masa baki tana girgiza masa kai. Babu saka hannunta. Kada ku ɗauki alhakinta, sannan ina ƙara gargaɗinka da ka bi a hankali kada ka zo ka yi da na sani akan abin da kake yi wa Inno. Idan Inno ta zama mahaifiyarka ya za ka ji? Wani kallo ya yi mata ta kau da maganar, zuciyarta na zafi. Ta ce, "Ka tashi mu je. An ce Mai Martaba yana neman mu a fada. Yanzu haka an kawo sakamakon gwajin jinin Hudalla." Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Haka aka ce, yanzun yaya kenan?"
Ina za mu je a sake ɗaura mana aure? Ta yi murmushi ta ce, ina da buƙatar hakan kafin lokaci ya ƙure mana. Ta sunkuyar da kai ya tallafo fuskar ta ya ce, ta yaya lokaci zai ƙure mana? Cikin zuciyarta ta ce, kafin ka gano ni ba jinsin ka ba ce. Ya kamata mu yi aure na gaskiya. Idan ba haka ba na tabbatar ni ce zan ɓalɓalce. Ya sake magana ya ce, wai menene yake damun ki? Mori come. Akwai abin da kike ɓoye min da ya shafe ki. Jikina yana bani tamkar akwai wani abu da zai faru. Ta tsira masa ido cikin zuciyarta ta ce, ba zan taɓa bari wani abu ya faru da zai yi sanadiyyar samun rauni da ciwon zuciyarka ba. Ya lakuce mata hanci ya ce, I can't live without you, Nuri. You are my strength. Ta yi dariya. Ka fa san ba turanci nake ji ba kake min. Ta ɗan tura baki. Ya rungumo ta baya ta shiga kwancewa. Ta shiga ƙwacewa. Ka manta. Dole ne sai an sake ɗaura mana aure. Ya dafe kansa ya ce, oh, ni ba zan iya jurewa ba. Yau ba sai gobe za a sake ɗaura mana aure. Ta jinjina masa kai ya sa hannu ya ɗauki Hudalla da ke ta bacci. Ya ce, Hudalla, momin ki na gaishe ki. Ta ce in shafa kanki. Ya yi ma Hudalla kiss a goshi. Nuratu na shiri tsaf a zuciyarta ba daɗi. Ta gama shiryawa suka jero a tare suka fito. Suka nufi fadar sarki. Ta bayan su Nuratu ke jin kuskus. Na ji an ce fa sakamakon gwajin jinin ya fito. Wannan yarinyar ba ƴar Yarima ba ce. Ɗayar ta ce, ai ni na san su Fulani ba za su taɓa bari jiya. Ina ji tana magana da likitan. Mu namu ido mu 'yan kallo ne. Sai a kore ka akan haka sai a kore ka ko a kashe ka. Gaban Nuratu ya faɗi take ta ji ƙafafunta sun kasa ɗaukar ta. Kenan shirin da su Momi suka yi kenan za a tozarta ta a ciki. Fadar sarki a gaban kowa za a sheganta Hudalla. Idanuwanta suka cicciko da hawaye. Tunanin mafita take yi. Ta san ko a jinsin ta ba taɓa keɓewa da wani namiji ba sai Yarima. Balle a bil'adama waɗanda ba jinsin ta ba ne da me za ta ji. Lallai mutanen nan sun shirya amma ba za su taɓa ganin bayan ta ba. Idan haka ne ita ce za ta fallasa su a idon duniya. Da ƙyar take taka ƙafarta. A ƙofar shiga suka yi karo da Firdausi da wasu hadimanta guda biyu. Suke biye da ita tana ganin su ta miƙa Yarima hannu. Ya miƙa mata Hudalla yana dariya. Ga ta nan mominta. Murmushi Firdausi ta yi tana kallon Hudalla ɗin. Idon Hudalla ta ga yana ɗan canjawa. Ta ɗan tsorata ta sake kallon ta sai ta ga sun koma daidai suka shigo. Yauwa ga su nan sun iso ma, cewar Fulani. Tana washe baki. Gimbiya Husaina kuwa tausayin Nuratu ne ya kama ta. Don tabbas kuskuɗin da ake yi a cikin gidan nan akwai tuggun da aka haɗa. Nuratu gefen Gimbiya Husaina ta zauna ta yi mata murmushi. Ta ɗan sunkuyar da kai ta ce, barka da tashi cikin ƙoshin lafiya. Barka uwa ta gari. Ina alfahari da ke tabbas tukunyar tsafi ko ruwan magani babu abin da zai yi miki sai ta Allah. Kallon kallo Fulani ke yi da Nuratu. Ta juya ta kalli Momi ta yi musu murmushi ta kalle su cike da ladabi. Mai martaba ne ya gyaran murya ya ce, Nana Firdausi an ce kin sa malamin da zai zo gidan nan ya sa magani ya yi ruƙiyya ko? Ta gyaɗa masa kai ta ce, haka ne ranka ya daɗe, za mu iya zuwa mu zo da shi don shi ya bani maganin da jiya ni ban san duk abin da ya faru ba. Tsaki Inna ta yi ta ce, wace irin masifa ce wannan, daga aljanu sai siddabaru, da haka a zo da shi kuma kowa ya hallara a nan yadda za mu san munafukan da ke ƙulumbito a kan iyalaina. Yanzu kafin wannan buɗe takardar can da likita ya baka. Inna ta yi maganar a kausashe. Mai martaba ya jinjina kai ya sa hannu zai ɗauki takarda ya ji kamar shokin ya ja sa. Idon Nuratu na kansa wani abu ke fitowa ta ƙwayar idonta zuwa takardar. Cikin saƙon takardar ta kama da wuta. Dukkansu a tsorace suka firgita. Kowa ya miƙe tsaye ana bin takardar da kallo. Salaha ce ta shigo ciki ta zube a ƙasa tana haki. Ranka ya daɗe, tafe nake da wani labari mai rikitar da ruɗani akan jikar Hudalla. Kafin ta ƙarasa ta kasa magana, kunnenta ya ɗauke, harshen ta ya karye. Cikin minti 3 Salaha ta koma kurma ba ta ji, ta soma magana kamar bebiya. A cikin fadan nan kowa gumi ya soma karyo masa. Mai martaba ya ce, akwai matsala. Tabbas muna buƙatar mai ruƙiyya kuma mai magani. Don haka Firdaus ke da Yarima ku je ku zo da shi. Firdaus ta jinjina kai tana satar kallon Nuratu ta ga lokacin da wani haske ke fita daga idon Nuratu zuwa wajen takardar.